Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. A bayan duk abubuwan da suka faru na kace nace tsakanin 'yan Najeriya da 'yan Nijar da kuma irin nasihohin da aka riƙa yi musu har zuwa yanzu, da yawa daga cikin 'yan Nijar da wasu daga cikin 'yan Najeriya da yawa ba su bar jefa miyagun kalamai a tsakaninsu ba zuwa yanzu. Duk da yake sako na ƙarshe da na aika sako na farko wanda ne zuwa ga ɗan uwa Abu Khalid, ina mai yin nasiha, ina mai yin gyara tare da nuna rashin goyon bayan abin da waɗanda suka yi ɓatanci ga Nijar suka yi. Ban so na sake magana ba domin kyautuwa a ce duk lokacin da wani abu ya faru idan maganarsa ta wuce ta wuce kenan. To sai dai abin da na fahimta, akwai wasu waɗanda suke taso wannan fitina ɗin, waɗanda 'yan social media ne waɗanda suke neman kuɗi da abin. Akwai waɗanda suna da shafuffuka a YouTube, akwai suna da shafuffuka a Facebook, wasu suna da shafuffuka a TikTok, wanda a bisa zargin da nake suna samun kuɗaɗe ta dalilin waɗannan fitintunan. Saboda idan aka samu abubuwa irin waɗannan da suke faruwa waɗanda za su janyo kace na ce tsakanin wane da wane, to za su samu sababbin bidiyo waɗanda in sun ɗora da shafukansu ana kalla za su iya samun kuɗaɗe. A gani na irin waɗannan mutanen za su yi ta haddasa husuma, ba za su taɓa so su ga wannan fitinar ta ƙare ba. In banda haka, menene dalilin da zai sa a ce abu ya faru, ko da kaga wani can yayi magana wacce take ainihin wato ko ba ta kyautawa ba ga 'yan Najeriya a matsayinka na ɗan wato ko ɗan Najeriya, sai kaga wani ɗan Nijar yayi magana, bai kamata ka ɗauko ka sa a shafin ka ba kana mai nuna cewa ga wani ya zagi 'yan Najeriya. Idan kai ma ɗan Nijar ka ga wani ɗan Najeriya ya zagi 'yan Nijar, baya ɗaya daga cikin maslaha ka ɗauko wannan bidiyon ka riƙa ta a duniya. Na ɗaya, ka yaɗa ɓanna domin wanda bai ji ba zai ci. Na biyu, ka haɗa husuma domin waɗanda ba sa cikin fagen rigima ɗin su ma za su shigo. Na uku, wani mutumin banza mai neman sharri ya aikata sharri, ka taimaka masa wajen yaɗa wannan sharrin. Wannan dalilin ne yasa ne sako na biyu zuwa ga ƴan uwa waɗanda suke yaɗa irin waɗannan bidiyoyi, kama da kan waɗanda in sun ci karo da masu wannan zage-zagen suke ɗauka suna sa a shafukan su da niyyar cewa wai an yi faɗa tsakanin ƴan Najeriya da Nijar, tare da cewa abin fa ya wuce kuma masu faɗa-faɗin kullun ƙaruwa suke yi. To na ba da nasiha ga waɗannan a wancan bidiyo. Na ƙara nasiha karo na biyu ga waɗanda su kansu ɗaiɗaikun mutane da suke bidiyon, waɗanda da yawa daga cikinsu na san ba wani shafi gare su da ake neman kuɗi da shi ba, kawai san burga ne mutum ko zafin kishin ƙasa, mutum zai fito a TikTok ko wani guri ya faɗi maganganu ga wata ƙasa a matsayin martani ko kuma tsokana. Su ma na musu nasiha da cewa su ji tsoron Allah subhanahu wataala. Duk wanda ya fahimce ni a cikin jawabaina, bana goyon bayan Najeriya, bana goyon bayan Nijar, ni musulunci nake goyon baya. Abin yana mani ciwo sosai in ga mutumin da yake la ilaha illallah, musulmi mai sallah, yana faɗa da wani musulmi dan uwansa saboda ba ƙasar su ɗaya ba. Wannan jahiliya ce, ɗabi'a ce da na ce muku za ta iya sa mutum ya fita daga musulunci. Gaba ɗaya jawaban da ne akan wannan kashin bayan wannan na gina, amma abin mamaki sai na ga wani ɗan uwa ya aika da sako, ban so in ce komai ba, amma na bibiyi comment na ga har yanzu daga cikin wasu ƴan uwa ƴan Nijar ba su fahimce ni ba, wasu gani suke kamar goyon bayan abin da aka yi musu na ɓatanci nake, wanda Allah ne shaida tun daga lokacin da na fara magana akan 'yan Nijar har zuwa yau ba na ji na taɓa faɗin wani ne wani shiri na musamman na soke su. Asali ma ko da wani abu ne ya faru ina lallashin su ne, ina faɗin kalamai masu daɗi, saboda ni a wajena da ɗan Najeriya da ɗan Nijar alaƙa su ta musulunci ta danna kowace irin alaƙa. Maganar ma cewa dukan mahausa ne, wannan duk shirme ne, duk aikin kafirci ne. Musulunci shine mu haɗa akan ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Kai musulmi ne, ni musulmi ne. Ba ni da wata alaka ta kusa ko ta nesa da wani ɗan Najeriya wanda yake arne. Ba na ƙauna arne daidai da ƙwayar zarra a cikin zuciyata. Ina da alaka mai ƙarfi tsakanina da musulmi, ko da a America yake ko da a Faransa yake. Matuƙar musulmi ne yana kalimatu shahada, ina ƙaunarsa sama da yanda zan ƙaunaci wani mutum wala Allah in mun haɗa jini shi kuma ba musulmi ba ne ba. Mutane ya kamata su fahimce ni. To wannan ne yasa ne faɗa akan wancan, nake cewa kamar yadda ita Nafisa ta faɗi wani point, sai na ce to wannan point ɗin abin duba ne. Take cewa da ƴan uwa ƴan Nijar lokacin da aka taɓa manzo, take cewa sun ki bari magana ta wuce. Wannan ya fito ya magana, wancan ya fito ya magana, wannan ya ce ba za mu yadda ba, wancan ya ce ba za mu yadda ba. Sai ta nuna cewa lokacin da aka yi ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ta ga sun fito sun yi irin wannan ba. A cikin jawabaina ban ce ba su yi ba, cewa ne lallai ne magana ta abu dubawa ce. Da yawa daga cikin 'yan Nijar waɗanda suka fito suna wannan soke-soken ba mu ji muryarsu sun fito suna waɗannan kalaman ba lokacin da aka yi ɓatanci ga manzon Allah. Haka ban kyala Najeriya ba, nace da yawa su ma daga cikin 'yan Najeriya da suke wannan soke-soken ban ji sun fito sun ainihin wannan soke-soke ba lokacin da aka taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bari in maimaita magana ta, kowa ya ji ta a fili domin a san cewa duka ɓangarori biyun na soka da nafsin maganar da ita wannan baiwar Allah ta faɗa. Ban ware wani ɓangare ba, amma duka ɓangarori biyun na soke su da cewa suna aiki irin na jahiliya wanda ya sabawa addinin musulunci. Abu na gaba shine abin da ita Nafisa ta faɗa, wanda na ce shine abin da ya ji hankali na, cewa in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka taɓa bai zama dole ku yi irin wannan ba. Tana mai kafa hujja da cewa lokacin da aka yi batanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba a samu jeren giyar 'yan Nijar masu raddi waɗanda suka riƙa fitowa suna nuna ba za su yadda ba. Duk da yake wani zai iya cewa wannan aiki ne na malamai, to amma za mu iya cewa aiki ne da ya taɓa kowane musulmi. Domin duk abin da ya shafi manzo sallallahu alaihi wasallam, kowa zai fito ya kare martaba Annabi sallallahu alaihi wasallam. To idan an taɓa Annabi Muhammad, ba kai irin wannan fusatar da kai in an taɓa ƙasarka ba. In kuma kai ba kai fito da hakan a fili ka caccaki waɗanda suka ka nuna kai baka yadda ba, yau ka fito waninka ya fito, dole za a iya ce an taɓa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baka fito ka yi caccaka irin wannan kana cewa ba za ka yadda ba, ka maimaita ka kuma maimaitawa ba, ka bar magana ta wuce a wajen ka dandanan nan kuma an taɓa ƙasarka, ka fito kana ɓanɓami kana to haka na lazamta cewa ka fi son ƙasa sama da addininka, ka fi son garinku sama da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda hakan zai iya kai mutum ga yarda ba tare da ya sani ba. Kuma wannan shine abin da nake ta tsoratar da mu gaba ɗaya. Shi yasa na ce muku bai takaita akan 'yan Nijar ba, har su 'yan Najeriya da yawa wanda suke fitowa suna wannan caccakar ba a ji muryarsu ba lokacin da aka taɓa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma a nan ne ya kamata a ga fushin mu, a nan ne ya kamata a ga zafin mu. To amma abin mamaki yan uwa, duk da waɗannan jawaban nawa waɗanda nake ganin da yawa daga cikin yan uwa 'yan Nijar sun fahimci me nake nufi kuma sun kyautata mun zato, sun yi murna da irin waɗannan kalaman. Wasu a comment, wasu mata wasu suka bi ni suna jinjinawa suna godiya. To amma abin mamaki sai ga wani dan uwa ya fito yana mani martani, ko ba shi kadai ba, suna da yawa waɗanda na ga a comment ma suna ta cewa ban musu adalci ba. Bari in sanya muku abin da wannan bawan Allah ya faɗi, wanda duk wanda ya jawabi na da nasa ya san cewa ko dai bai tsaya ya saurara ba, kawai sa shi aka yi magana, ko kuma ya saurari wani ɓangare bai tsaya ya saurari duka ba, ko kuma ya saurari duka amma bai tsaya ya fahimci hakikanin abin da nake magana akai ba.
To abin da ya bani mamaki, wannan da bata da mutunci ta yi wannan rashin hankalin nata na cewa 'yan Nijar ba su fito suka nuna rashin jin daɗin su ba game da abin da game da batanci da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Najeriya. Sai na ga malami shi ma kan shi ya fito da bayanin da yake turawa, ma'ana yana goyon bayan abin da ta ce. To kenan abin da nake nufi a nan, abin da duka wani mai hankali idan zai nuna saƙon da malam yake nunawa kamar yadda ita yarinya take nunawa a ƙyan shine kamar su 'yan Nijar kenan ba sa son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda an yi batanci gare shi ba su fito suka ce wani abu ba.
To ƴan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama. Ku haɗa jawaban ɗan uwa da jawaban da ne a baya ku gani. Shin ya fahimci zance na ko bai fahimta ba? Ku auna da kyau ku yi hukunci a matsayin ku na masu hankali. Na ce muku bai takaita akan 'yan Nijar ba, har su 'yan Najeriya da yawa wanda suke fitowa suna wannan caccakar ba a ji muryarsu ba lokacin da aka taɓa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sai na ga malami shi ma kan shi ya fito da bayanin da yake turawa, ma'ana yana goyon bayan abin da ta ce. To kenan abin da nake nufi a nan, abin da duka wani mai hankali idan zai nuna saƙon da malam yake nunawa kamar yadda ita yarinya take nunawa a ƙyan shine kamar su 'yan Nijar kenan ba sa son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda an yi batanci gare shi ba su fito suka ce wani abu ba.
To alhamdulillah, kowa ya ji bayani na, kowa ya ji bayanin sa. Kuma abin tambayar a nan shine, shin malam bai tsaya ya ji bayanai na gaba ɗaya ba? Kamar da na faɗa, wataƙila bai saurara ba. Idan kuma ya saurara bai fahimci wajen ba. Na yi mamaki da na ga comment ɗin mutane da dama daga cikin 'yan uwa 'yan Nijar suna irin kalaman da malam yake a cikin waɗannan kalaman nasa. Akwai mamaki sosai. Ni da na tashi na haɗa gaba ɗaya, na ce da Najeriya da 'yan Nijar ɗin da yawa daga cikinsu kowa da ya ji magana ta, amma kuma ƙarshe ya lazamta mana cewar kamar ina goyon bayan ta cewa 'yan Nijar ba sa san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga da sai ya haɗa sai ya ce kamar ina goyon bayan 'yan Najeriya da Nijar ba sa san manzon Allah. Kalubale ne na ce da yawa daga cikin waɗannan da suka fito suke caccaka dan an taɓa ƙasar su. Na ce bai taƙaita akan 'yan Nijar ba, har da 'yan Najeriya da yawa ba mu ji muryarsa ba lokacin da aka taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun fito sun yi wannan caccaka. Wannan shine abin da na faɗi kuma kowa ya saurara. Ya kamata duk lokacin da za ka yi magana akan mutum ka tsaya ka saurari maganarsa daga farko har ƙarshe kuma ka yi mata fahimta. Idan ma da yiwuwar wata maganar in baka fahimce ta ba, zai kyauta ka tuntuɓi mutum ka ji me yake nufi. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Dan Allah ina kira ga 'yan uwa 'yan Nijar, ina kira ga 'yan uwa 'yan Najeriya, gaba ɗayan mu alaƙar musulunci ita ce alaƙa mafi girma, ba mu saba akan ta ba.
Wannan shiriri ta cewa wani ɗan ƙasa kaza ne, wani ɗan ƙasa kaza ne, ya kamata wannan magana ta wuce daga yau a daina. Wannan baƙaƙen maganganun ya kamata su wuce. Ya kamata mu san halin da musulunci yake ciki a yanzu, ana ta tsangwamar musulmai. Wace ƙasar musulunci aka bari ta zauna lafiya? Ko ina fitintunu sun yawa, amma ba mu san ciwon kanmu ba. Mun zauna mana aibanta junanmu saboda ƙasa ko wace ba ta da wata kima a wajen Allah subhanahu wataala. Yan uwa, ina kira da babban murya da mu haɗu akan addini, mu daina abubuwa hamiya irin ta jahiliya. Ɗabi'ar da manzo sallallahu alaihi wasallam ya hana sahabbai kabilar Ausu da Khazraj suna rigima, annabi ya zo ya kawo musulunci, kansu ya haɗu. Wani fitinanne mawaƙi ko dan wata manufa ta neman kuɗi ko neman shuhura ya je yana rera wata waƙa ta fitina, yake ya da musu da wannan. Ubangiji subhanahu wataala ya hane su da wannan, annabi ya ja musu kunne akan wannan hamiya ta jahiliya. To da irin wannan nima nake kiran mu akan mu ji tsoron Allah subhanahu wataala babban wannan batun. Wannan magana ya kamata ta wuce haka, mu riko da addini, mu watsi da kabilanci da maguzanci. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.